اجتنابه. Yau 12 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Iksir, shafi 220. Matashiya: ta'riful mahabba. Me aka yi? 400, 218. Wurin to dai in ji shikenan, ba ne nemo shi. Walau yu'tan nasu wuce kuma daga ƙasa gaba ɗaya. Law yu'tan tuqbalu da'awahum, law yu'tan nasu, law yu'tan nasu, na gan shi. Abinda wani kaman wata magana ne ya fassara wata magana da wata magana. Ka gane? Kana gani nan nan neman hango ka. Da za a ce kowa yi da'awar mahabba, za a ce ina da mahabba. Kana ji? Da kowa ya yi da'awar muhabba. Kowa misali in ka ce kana mahabba, kana son Allah, shi kenan ka samu son Allah. Da kowa mai son Allah ne. Shi ne ya kwatanta da za a ba mutum kowa abin da yake nema. Da ka kai ƙara sai a baka abin da kake nema. Ai kuwa da an yi ɓanna. Da kowa haka kawai kana tafiya wanda ya ce kai masa kisan, ya kashe ma, ka kashe masa uba. A kawo miliyan 100 a bashi. Sai aka toshe aka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu kuma ala man ankara kuma ankara. Da za a ce kowa in ya ce yana son Allah, shi kenan yana son Allah. Haba, da ka ga masu kirarin son Allah. Amma kana ce kana son Allah sai mu ce da alama. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ina alaƙanka da Allah? Ya alaƙanka addinin Allah? Ya alaƙanka da manzon Allah? Ya alaƙanka da musulunci? Sai mu ga babu, to ƙarya kake, baka son Allah. Amma kalmomi kake nema, karatun ya zama kaman wani sabo misali. In haka ne, da can ban ɗauka abun ya tafi da nisa haka ba. Wannan shine ma'anan da za a ba kowa abin da yake ƙara, da kaga tashi hankali a duniyar nan. Da mutane sun yi ƙara a ce da ka je ka kalli mutum ka ce wannan shi kashe min babana. Babana ya mutu yau. To wannan ko wani shi kashe min ɗana. Sai ce ina dalili shi ya kashe maka ɗa. Hankali ai zai duba in dalili ya kashe maka ɗa. Dukan shi yayi, magani ya bashi, in magani ya bashi ina magani. In menene ya bashi, a ka kafe magani ya bashi, sai a ce likitoci su zo da take su feɗe shi su gani. So a auna a area auna auna su kaga baka da dalili sai a kori karar. Amma yanzu ka zo kana ce Allah gani na son Allah saboda son Allah ne kaza saboda ce to sai a duba me amfanin ka addinin musulunci. Da zarar muka ga baka da amfani, oh to Allah baka son Allah. Idan misalin ka ce kana son masallacin nan, kana son masallacin nan, eh, kana son masallacin nan, eh, to me masallaci yake fa'idanta da kai? Ba maganan algarkawi, in garkawi kake fa'ida wannan shi kake bauta. Tsakanin ku da garkawi, don ka taimaki garkawi babu ka taimaka ba. Kuna ba har Allah ka can kai tsakaninka da garkawi ne. Amma kana son masallaci, eh, to me masallacin ke fa'idanta da kai? Sai a duba ta ina yake fa'idanta da kai.
Ni ba ni ta kuɗi ba sai kuɗi kaɗai bai ke fa'idarta. Ana sharan masallacin nan, ana goge-goge a masallacin nan, ana gadi a masallacin nan, karikitan masallacin nan ba su da iyaka. Kila in ka je ka duba a yanzu haka da muke magana na, in ka kalle makaranta ko wani wando a buɗe, sai ka hau ka rufo shi. Me kawo za ka yi wa wurin da ka je ka ɗauko mana waje a wando na gani. Na je na rufe shi. To mun san kana son masallacin nan. Ka tafi min da nesa, ina ma ina kallon ka nan kusa da ni, na fi jin daɗin magana. Ai zaman ka wurin ka gaje ko ina. Ko kana zuwa karatu na karatu naka dai. Don kana zuwa karatu ka zo ne fa'idan kanka. In kana ɗan ƙaruwa ka ji baka ƙaruwa ka tafi na kar ka. Ko kana zuwa karatu. Duk ayyukan nan baka rasa abin da za ka yi. Da sun fi son masallaci, sai ka ga mutum wajen ƙarfe 10 ko 11 ko menene ya ɗauko mota da shi da 'ya'yan shi. Ya sun ɗebo butoci sun zube suna ta wanke da sabulu su wanke su gama menene su tafi ba ruwan shi. In kai masa sallama ya ga dama ya amsa. In ba da yana so kai masa kwarwato ba cewar na masa sallama ka amsa ba. Me ma? Da ba zai amsa ba. Oh, yi wanke gama ya mota shi wuce. Kaga wannan a ce bai son masallaci, in ya ce yana son masallaci a ce ba sai ka faɗi ba. Mu ma mun gani. In ka kewaya masallacin nan ka je ka zagayo ka gani, za ka ga akwai abun yi. Za ga ba a yi kaza ba. Ba wai ka zo ka ce me isa ba a yi kaza ba shine son masallaci. Me isa aiko da ya kamata an yi kaza, da ya kamata an yi kaza. Na'am, in ka ce ya kamata an yi kaza, to za a tsaya cak. Kaza kake gani ya dace sai a duba. Lokacin sa bai ba tsakani da Allah, dai da kake son shi. Ba yanzu za mu yi shi ba. Saboda mun bar wannan ne saboda abin da muke so mu cimma. Shi kenan sai ka bar abinka. A'a, ya kamata a yi shi sai aka duba, aka duba zai yiwu. Sai ce maka to, za ka yi shi kai? A'a, na ce da ya kamata to ka ba mutane wuri. Mutumin banza in ɗan ƙarami ƙarami ne haka. In kuma babba ne sai ya ja kore shi kawai. Ya kamata ya kaza mai kaji na yi kaza ɗin. Ce ina da siminti tirela guda. Ina da tangul yashin da nake son sadaka da su guda 100. Kaga wasu sai in kawo su nan. Kaga ina da kaza guda kaza, ina da kaza guda kaza, ce to. Ko a'a ina da wani birkila ne gwani. Saboda kana a yanzu bai ta aiki nake so idan za a yi aiki a masallacin nan a ban shi. Nan ya aiki a kawo kayan aiki kawai haɗa ni da injiniya. Shi kenan mu ce eh lalle kana da iko ka tambaya mai isa ya kamata a yi kaza. Amma haka kawai da ko amsa an aka baka amsa an sha wahala. Sai dai a tausaya ma a karantar da kai. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Duk abin da ba za ka iya yansa baka bashi. In ana yi ka kallin akwai abin da za ka iya yi ka yi, in ka ga baka da abin da za ka iya ka ƙyale. Baka ga mata ba in ana misalin ana magana kullum za a je gona, za a je gona, suka kalla su ga ba za su iya zuwa gona ba. Mai kiwon kaji sai ta ci ko buhunan kaji sai ta ajiye. Ga taki, a kai min taki ne ma gonar masallaci. Kaga wannan tahi. In an yi magana tana son masallaci za mu ce tana son masallaci. Amma iyakaci ta ebo ƴaƴanta ko ta zauna kawai kullum aika ce ba ya son masallaci. Ran da ake neman kuɗi shikenan ke ma ki ce Allah ya kai mu gobe, yau ban zo da kuɗi ba. Ke ma kira ki to. Wani ya ba da miliyan, ke kina da ɗarin ki, ke ma ba da ɗarin ki. Wata a cikin ku ta ba da miliyan. Ke kuma baki da miliyan ɗin, to shikenan me yake da makamin da ke hannunka da shi za ka yi duka. Amma kana zaune to ko a gidanku aka waye gari baka da amfani a gidanku, ai baka son gidanku. In ka ce wallahi ni dai na son gidanmu, sai a tambayi babanka me amfanin wani a gidan nan naka? Nisa shi ce wallahi bai da amfani, iyakaci cuci gidan, ya zo ya ci abinci, lafci abinci fice, sai ce kai maki ne a gidan.
Kullum za a mai amfaninka. Abin da kake dawa yana hujja. Haka nan idan ka ce kana son annabi, ya ce ina hujja. Ina kana son Allah, ina hujja. Allah ya jarraba mu kam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Rayuwarka Allah kake bi, manzon Allah kake bi, menene kake gudanarwa? Shikenan ga ayyukan manzon Allah barkata. Masallacin nan na manzon Allah ne. Asibitin nan na manzon Allah ne. Inda zaka gano na manzon Allah ne ba gado. In ka cancanta za ka yi aiki, in baka cancanta ba za ka yi ba. Na musulunci ne wanda duk i ɓata za a sallame shi take. Ba na 'yan anguwa ne ba, ba na local government ba ne ba, ba na jiha ba ne ba. Har abada ba zai dawo jiha ba, ba zai dawo local government ba. Na Allah ne, na manzon Allah. Wancan ma suka yi nasu, ballanta namu. To a taƙaice dai shine amsan tambayan ka ya fito. Tun da ka fara tambaya na ga ka gane har na zuwa karatu ma, karatu ba kai ke amfani da karatun gaba. Idan kana son ka amfani masallaci ta ɓangaren ka, to ka zauna ka koyar. Kama ka zo ka duba ya me ka iya, ka nemi wani wuri ka zauna, mun san ka kai ɗa ne. Mun ga kana ta kice kice da yara ce ai kana son masallaci tunda kana son yan masallaci. Gashi nan kana biya musu karatu kyauta. Na'am. Eh? Kai irin wannan tambayar ta ka kasa ke irin ta. Ina wurin? Ni ban gama fa wurin ba. Lauyi utan nasu kama gudu daga wurin. Lauyi utan nasu da za a ba mutane bida'awahu. Ka gan shi? Ladda al khaliyu hurqata shaji. Da wanda bai da tsoron Allah zuciyarsa a kwance a nitse da yayi da'awar ina jin zafin soyayya. To bai ji komai. Fatanawwa al-mad'u kaga da an samu masu da'awa da yawa fi shuhudi. Eh? Sai na karasa. Fakila ana tare na ce na gaji haka la tuqbalu hadhihi dawa illa bi bayyinatin. Na san ka gane, faɗo na gaban. Faɗo na gaban. To 19 kenan. Wurin da ya tsaya a farkon layi ne?
Sakin layi na biyu.
Na biyu ko? Falan ma kenan.
Ƙarshen sakin layi.
Eh, shine dai wannan. Wallahi la nuqiluka. Eh, la nuqilu. Ka san qailula. Ba qailula bace rana. Amma na iqala a ciniki, ka san iqala? Ka sani mana abu yu'a ƙarshen ta an ji an dawo ma dan kasuwa ne kai. Iqala ka sayarwa da mutum abu kai nadama ka fasa. Kaga misalin muka ce wa Allah, Allah ga ranmu ga dukiyarmu muna neman aljanna. Mu je mu ji wahala, gida an tsangwame ka, anguwa sun ta ka a gaba, duniya na kaca-kaca da kai, kowane ne ya kaki tofa ma. Saboda ka ce ba za mu koma wurin Allah mu ce wa Allah mun fasa. Allah ba mu ranmu.
Zakka wannan ina jin ka zuwa Bulugul Marami ina cewa ainihin wasu mutane duk suka wasu suna da mutane. Ana bai kalle su daga sama ya kalle su, ya lura da su, ya ga su lafiyayyu ne kama da kakare. Sai ce to, kuna so ne zan ba ku, amma wannan zakka babu haƙƙi ga mai ƙarfi, ƙauyin murtasa. Kaga a tsari a ƙa'ida ba zan ba ku ba ka ciki, na ga ƙarfi ba ni dukiya da Allah ce, amma ba zan ba ku. To haka, nuqiluka wala nastaqiluka, mu ba za mu yi ba, mu ce muna neman mun fasa kuma ba mu neman ka kai ma kai. Ka ce ka wasa ba ma ne da mun saya mun karɓa. Annabi ne shi. Shi kenan. To.
218.
218 aka yi.
Sakin layi na uku.
Aka ce
فما للمفلس الجبان.
eh?
أول نفرة من أكوان المحبة.
Eh, badalur ruh.
فما للمفلس الجبان.
Fama lil muflisi jabal al-bakhil wa sawmiha.
نعم.
Ko wanne matsiyaci ne muflis kenan. Ainihin babu wani matsiyacin da zai iya sayan aljanna, tunda ainihin ba mai iya sayan da muflis. Kamar da aka ce ma badal ruh fama lil muslimi bil muflisi ne ko aljaban. Babu wani wanda yake muflisi, matsoraci mai rowa da zai iya sayan. In ko akwai shi waye? Babu wani matsiyaci za a ce muflisi, matsiyaci mara dukiya wanda an masa wasu, matsoraci mai rowa da zai iya kaya ba shi.
Tsayawa kenan sau.
Sai ya wasan mu taya ba. Son ala son ya ake ta yi akan ta yi dan uwansu bai ko ala bai ya ake sayarwa kai.
Wallahi ba hazala.
Wallahi ma haka ba. To tunda matsiyaci ɗai ina neman ɗan mataimaki ne da zai iya sayan soyayya ma hazala ba ta rame ba. Eh?
Ta aljanna.
Ita rai, a ita soyayya. Tunda ba ana magana muhabba ba kuɗinta. Fa yastamu al muflisun ballantana a ainihin matsiyata su ce za su saya. Ka san lalace ce lalace ce abin da ke. Koti ma to in ka je ka kasa sai ba sai ka neman gwada wajen ake sama. Wannan ya fashe, wannan ya ne ya ga ta kama wannan tunda dai ba to ita ba gwada ba ne ba ce ba. Ballantana su saya. Su suwa. Matsiyata ke da jaba, jubana, bukar. Wala kasada. فينفقها بالنسيئة المؤثر فينفقها المؤثرون كنا بالنسيئة. Ita ba ta faɗo ba, ballantana a ainihin mu'asirai su saye ta, su karɓe ta su ce za su ci. Tana nan kan ganiyar ta da darajar ta. Eh?
219.
Eh? A na ya gona da ai tana da tsade to wajen tsadan kenan ko. Ba za a ce yanzu sun haƙura sun daina tsada ba, suna nan har yanzu tsada su. Ita dai soyayya tana da tsadar ta da kimarta. Me ita bai karyo ba za a ce ko zai zuwa har da bakiyata za su samu. Dole sai mai kawo.
219.
Laƙaɗin bai wuce ba. To duk kuma bai mai. Laƙada uqimat li ardi ga kana soyayyar nan ga ta kaso. Fi sokin man yazid wa zai kama. Ba ta talaka ce ba, ba ta matsiyata ce ba, ba ta marwata ce ba. Falam yuda laha bi zamani mai ita bai sallama ta ba ainihin bi zamanin duna badalin nufus farashin ko kenan. Za ka san yanzu kana neman muhabba ka samu cancantar muhabba daga nan ka cancanci zuwa neman aljanna ba da ranka na biki. Sannan Allah ya karɓe ka cikin nan ne za ka iya tayawa ko cancantar ka taya ba ka kai cancantar ka taya ka ba idan ba ka in kai matsoraci in kai marwaci ne a kar ma ka sa. Na'am.
217. Tashin farko.
Ko da ya kafa an yi abu ko kana na.
والنور الذي من فقده ففي بها.
Wani nuru na farko ne mutaqilla wa nuru ladhi me ake magana? Mahabba. Mahabba ita ce haske alladhi man faqadahu, wanda ya rasa shi, fa fi bihari dhulumat. Wannan bai ina cikin duhu.
Karon kala 219. 219.
Eh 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 shakasa al'amiluna da wurin ka ne masu aiki suka kame, ma'ana tashkhisi suka bayyana, suka buga shi na sun ga kowa ne, kowa yana zai aikata. Shakasa tashkhisi ka kawo abu. Ma'aikatan nan da suka zo suna ƙoƙari suna da maka yadda tanafasal mutanafisuna, to shakasa al'amiluna sha.
Shafi na 219. Sakin layi na farko, layi na
Za ka ce.
Falamma fara'au min a'zami al-ghadani an yubayyi'u.
Layi na biyu.
Eh.
Me yake na kuma?
Fara'au min a'zami.
Fara'u.
Sakin layi na farko.
فلما عرفوا.
Falamma arafu.
ليل.
Layi na biyu.
فرأوا.
Fara'u min a'zami al-ghabani an yabi'uha li ghayri bi thamanin bas. Shi ne suka ga min a'zami al-ghabani, ina daga cikin mafi girman asara. Tunda aka ga rai ne ko yanzu ake magana, ta riga ta cancanci dukkan jarabawa. To saboda kana tana da asara. Min a'zamil gabani, ina daga mafi girman asara an yabe ko a sosai da ita da gairi ba da Allah ba. Dole Allah kaɗai za a sayar bi samanin baksin da ‘yan kuɗi kaɗan. Fa aqalu ma'ahu bai a ridwan, nan ne ba suka yi mubaya a Ridwan. Bitaradi suna san suka yi mubaya a nan da kawai ba za su je gida ba sai dai da Makka. Wa imma Makka ta dawo hannun annabi, wa imma su su ga gida. Sun yadda ita. Amma suna raye sai Makka ta dawo. Ba wanda ke fatan ya je gida ya bar Makka sai ga gida ba. Min gaira wata iyali ba ma sun saya. Na.
Wannan
Eh.
ana cewa anaqna maqayana
Eh.
nan kuma aka ce wa hiya maqayan qawmi.
Dai matsayar kau ina shi ne?
Insha Allah.
Ba wannan ba ke. To bari mu fita daga nan tukuna. Wannan shi ke nan ko? To mu koma na 17. Mai na yake?
Sakin layi na
Ta hamilu?
layi na
Na'am, wahiya matsayar kau, na'am, dama na son dole. Eh, nawa menene ana matsaya na bi ai haka yake. Asalin matsaya abun hawa ne. Raƙumi, hasali ma dai wancan raƙumi ne tun daga shi a nahana matsaya na bi. Mun tashi daga wani kwashi mun jira a can gaban Allah, sai dai babu Allah ba san inda ke ba, kila kaza kali kawo. To mun je gashi mun ɗaɗɗaure da raƙuma ba mun zauna ba zuwa ko ina, matsaya na abun hawan mu. Shi ko wannan abin da ke magana da yake wato bawwi'uhum, ita soyayya kenan ko, min maqa'idis sidiqi, min maqa'idis sidiqi ko maqamatin, tunda tubawwi'u ne, maqamatin lam yakunu laula hiya dakhiliha, ba za su shiga da ba da wahiya maqayan qaw. Ita dai soyayya kenan, shi ne abun hawan mutane, kanta ake hawa je inda za a je, kamar yadda mai tafiya zai hau kan kuma je duk ɗaya ila wancan ma kuma ne, wannan kuma an fara. To.
Na yau. Ta'ariful mahabba. Masha Allah, karatun ya dan haska. La tuhaddul mahabbatu bi haddi awdahu minha. Subhanallah. Ita soyayya ba a fassara ta da wani fassara ye wanda ya fi bayyana daga sunanta. Idan aka ce maka ma ma'anar mahabba, ka ce al-mahabba. Laysa la ta'rifun afdalu min hadha. Ba ta da wani fassara da ifi kan irin wannan. Fal hududu ta'rifi in an ce maka za a fassara sau la taziduha illa khafa'an wa jafa. Ba ta ƙara wa so komai illa ɓoyuwa. In ka tashi ta'arifin ta lulluɓe ta kake yi, wa jafa da bushewa. Fa hadduha had ta'rifin soyayya wujuduha. Sai dai kawai a ya gano ta da aiki. Kana san wannan abu kai lalle ko Allah Allah ne da ya fassara ta. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alama kana son wani abu to shikenan bi manzon Allah. Ayyukan manzon Allah ko ga sunan barkatai batsatsa sai muka ga ba ka yi ko ka ce kana son Allah mu je ƙarya ne. Don da kana son Allah da ka taimaki manzon Allah. Cikin ayyukan nan nashi da suke ga sunan watsa-watsa na duniya gaba ɗaya, to ballantana lungun da kake, a yankin da kake, a wurkwanan da kake, akwai ayyuka da za ka aikata su nuna wa duniya kana son manzon Allah ko kana son Allah. Ba ta da ta'arifi sai fassararta. Wala tusaful mahabbatu bi wasfin, ba a siffata so da wani siffa azharu min al mahabba illa iyaka. Wa innama yatakallamu an-nasu fi asbabiha. Mutane dai na magana ne kan hanyoyinta wa wajibatiha da ayyukanta, ayyukan soyayya. Magana mu dai na ɗazu. Kana son Allah, eh, kana son addinin Allah, eh, to me addinin Allah ke amfana da kai? In ka samu kuɗi, kai tuwo ka ci, naka ne. Idan ka tara kuɗi, samari, kai aure, matarka ce. Kai za ka ji daɗi da matarka, kai ne za ka samar da waɗanda za su bautata wa Allah da makai wanda za ka samar da wanda za su taimake ka. ‘Ya'yan nan duk kai za ka taimakawa. In ka haife su komai yawan su ba ka raba su a unguwa, tarkata su kake. Ko aikin addini suka je ka tarkata su ka ce ku dawo gida, ka hana su yi. A shi ka ga ‘ya'yanka ‘ya'yanka ne. Yaya za a yi? Ka shigo masallaci ka yi sallah, wannan kai ka amfana, wanda kamata a ce maka ka biya ma. An ka zo za ka shiga masallaci ka yi sallah, ba za ka yi sallah a masallaci ka dawo ka samu liman ka ce liman kullum nan nake sallah yanzu ba ni da lafiya ina neman a bani magani. Oh, liman kake wa sallah? Kamar yadda muka samu ce tun da aka dawo wurin nan nan nake sallah kuma gashi yanzu lalura ta kama ni babu yadda za a yi nan nake sallah. Ba ka gani na saboda ba sai na zo gaba gaba ba. So an ce maka na gaba gaban biyan shi ake? Oh, in ka zo masallaci ka yi sallah kamata ya ce maka ba ka biya kuɗin shara ba, ba ka zuwa ka kawo kuɗin da ake tara ruwan alwala, ba ka zuwa ka biya kuɗin ɗakin da kake sallah cikin ruwa ba zai jiƙa ka ba, ba ka zan ce a'a wannan wanda suka gina sun yi don Allah suna neman ladan, amma kai ba ka da amfani, sai dai ka amfana. Sallar ka taka ce, amma in menene masallacin ke amfana da kai? Sannan in ka amfana masallaci ka amfana, ba mutane masallaci ka amfana ba. Masallaci ka amfana, masallaci ka taimakawa, kana neman ladanka a wurin mai masallaci. Wai Allah.
To saboda kana nan ba mai ko shaida, ba mai ma shaida. Ba mai zuwa yi ma shaida a gobe kiyama ce maka, eh, ina ganin sa a masallaci. In ka ce ina ganin sa a masallaci, sai dai ban san manufan shi ba. Ya zo saboda kai ko ba saboda kai ba, ban sani ba, amma ina ganin shi. To saboda haka nan sai dai su yi magana akan hanyoyinta da ayyukan soyayya, wa alamatiha, da wasu alamomi, wa shawahidiha, wa thamaratiha, da fa'idodinta, wa ahkamiha. Fa hududuha wa rusumuha. Wato wannan kenan ana magana ne akan asbabu, wajibatunta, alamatunta, shaidunta, fa'idojinta. Abubuwan biyar ɗin nan za a ganka a ɗaya daga ciki ko za ka haɗa su. Kana son Allah da gaske, to za a duba wayannan. Wanne? Ba na faɗe shi ba? Na an ce asbabuha, wajibatuha, alamatuha, shawahiduha ko wa samaratuha wa akamuha. To nawa? Ba biyar ɗin kenan ba? To aje aka fa hududuha wa rusumuha darat ala hadhihi sitta. Mai littafi ma ya kada ni. Na ci biyar ne. Da Allah ya sa kun ga wurin shuru za ku yi ce yawwa, sai ku bari na to ci da zuci. Sai Allah ya taimake na gyara tun da wuri. Ban ji ba? Fassararta. Ba ga shi ta layin farko ba, la tuhaddu bi la tuhaddu al mahabba bi haddin wadihin ko? Saboda haka nan aka ce su mutane duka abin da suke magana ayyukan soyayyan, alamomin soyayyan, shaidun soyayya, fa'idojin soyayya, hukunce-hukuncen soyayya. Kenan dai fassararta wa rusumuha da zanenta, in an yi drawing ɗinta inda zaka ganta, darat ala hadhihi sitta. Shige ba da faɗi. Hududuhum dai, hududuhum. Ta'arifofin su kenan, gaskiya ne. An ce hududuhum, ta'arifofin su duka. Wa rusumuhum, da zanen su duka da suka zana, darat ala hadhihi sitta. Shi wancan yaya. To wa tanawwa'at bihim al-ibarat. Ibarori ne suka zo daban-daban. In ka lura gaba ɗaya abu ɗaya zai komawa aiki kawai. Duk ma wani laɓewa da za a laɓe, duk wata kwana da za a ce, dole aiki ne kawai. Aiki ne. Wa kasratil isharatu, isharori sun yawaita akan mahabba bi hasabi idarati shakhsi, idraki shakhsi. Kowa na gane soyayya daidai da irin fahimtar mutum. Wa maqamihi, da matsayin da yake da shi a addini. Wa halihi, da irin martaba da ya kai a addini. Wa mulkihi lil ibara, da iya magana shi. Ka san wani ga magana zai faɗo sai kasa. Ba zai iya bayani ba. Wa min ajma'i ma qila fiha, daga cikin mafi dunkulewan abun da aka dunkule soyayya, qawlu Abi Bakar al-Kattani rahimahullah. Jarat mas'ala fil mahabba bi Makkata a'azzaha Allah ayyam al-mawsim. A irin wannan Makka idan aka je a wannan lokacin akan yi taro. Manya-manyan kibaru shakhsiyati sukan yi taro. Masu mulki sukan yi taro, malamai na addini sukan yi taro, manyan fa na kolin. Ai kaga ba daga tare-taren da ake bayan rushe musulunci da aka yi a hannun su Ataturk, duniya, yaƙin duniya na uku da aka wargaza majalisar manzon Allah. Aka ture sarkin musulmi, babu sarkin musulmi yau. Turawa suka bai kace-kace da lamarin. To yanzu ya za a yi tunda an hana mana raka ce to dole a samu wata jama'a da za a koma mata.
Kaga yanzu babu maganar sarkin musulmi, sai dai musulman Najeriya su taru su yi wa kansu mafita. Sai ittifaqi da wani dubara, a san wani dubara da za a yi. Shine kaga aka sarka, aka sarko, aka sarka, aka yi haka, ba yadda za a yi, dole aka sai su Jama'atu Nasrul Islam. Allah ji ƙasar Sardauna da irin su Abubakar Gumi da sauran manya-manyan da suka taru suka fitar da jama'a. Ita ce i kamata a kafa, a raya, a ƙarfafa, ya zama tana magana da harshe ɗaya. Idan an yi wani abu wa musulmi ko musulunci, ta ce bata dawa, ko a ina ne, ko a wanne kwana ne a Najeriya. Tun da kaga ai a ciki in dai da za su ake, akwai kibaru shakhsiyat a ciki, akwai manyan mutane a ciki. Sarakunan nan kaf suna ciki, attajiran nan manya sun manyan malaman suna ciki. In aka taru ba za a ce wai akwai wani masallaci an karɓe yanzu giya ake sha a wurin. A Najeriya ba zai yi ba. Tunda tana da dukkan komai an mallaka mata, sai dai in ta yi sakaci aka ƙwace. Dole ba yadda za, tunda babu sarkin musulmi a yi haka. To duniyar ma abin da aka yi kenan, za ka ce to a fitar da Rabitatul Alamul Islami. Su Murtala na cikin waɗanda suka kafu, aka yi abin da aka tsaya aka fitar da majalisar, ita ce ta duniya. Malaman addini irin Sabbakar Gumi, wane ne, aka taru aka yi wannan tattaunawa. To a irin wannan tattaunawa akwai abubuwa da yawa ake tattaunawa, ba dole ne jahilai su sani ba, amma waɗanda masu bin addini, wani abu ne akan ce mu a nan ma muna da ko in kula. Ko jiya na faɗo, kana kallo ana abu a wannan masallaci ka ɗauke kanka, ana kaza sai ka sa riga ka kai tafi. An tashi ana gyaggyara filin masallaci da menene, mutum sa takalminsa ina ce sannan ku sannan ku tafi abin shi. Muna da wani wurin sama da nan a nan anguwa waɗanda suke yan namu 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 namu. Ka kama hanya ka tafi, kuma ka tafi kana can masallacin ku ne, ta ina da masallacin ku ba ka ciki. In ma za ka tafi akwai ba zai yiwu ba, tunda kila ka baro mara lafiya a gida, kila ka baro wani abu a gida, kaga wannan za ce ana mata zaka za ka ce a je ka je ka je ka, domin kada ka ce wani ma zo mu je ka gani, tunda ya shafi abun nan. Aka ce to shikenan ga Rabita ga wannan. To a irin wannan taune-taunen da ake tuntuni da ma ana yi, akan ɗauko mas'ala ta addini. Duk shekara yanzu banan nan da za ka je za ka samu mujallar, an fitar da mujallar. Ba mujalla ne wanda islamiyya ke fitarwa ba, ce mujalla su ma sun taru sun yi mujalla. A'a, mujalla ta jami'a, a'a, mujalla ta kaza, akwai mujalla ta ilimi. Wannan zallan addinin musulunci ne. Za a fitar da wani maudu'i, malaman duniya za su taru a kansa. In an fitar da shi, to za a tara su, za ga littafi an yi babban littafi haka. Akwai wani wanda suka yi na gazul fikiri, wani taɓa karanta shi nan, wanda Muhammadu wa yake da shi, Muhammadu Hassan ya yi. Shi wannan a wannan shekaran shi ne wanda aka damƙa masa amana ya fitar da wannan, ya fitar da shi kuma ya kawo aka tattauna, aka yadda a koyar da shi a duniya. To idan aka tashi za a tattauna, akwai wani wanda suka yi na maganan sauka. Ba asalin an shi ne maganan sauka, sauka ai sauka sauka uku ko a sauka ɗaya za a yi a mene dai, wanda malaman duniya suka taru suka tattauna a kai, suka fitar da natija. Mutum ba zai je karanta Riyadu Salihin ba, ya je ina ya samu masallaci ina karanta ina zagin wanda yake so ya zaga. Wannan kawai an je sai rabu da shi, tunda shi karan kansa bai da hankali. Za ka yi magana da mai hankali za ka yi magana. Amma ba wanda bai sani ba, bai san bai sani ba. Wanda bai iya bambanta kursu in ji Usaimin da ko kursu ko shi ne nan. Kursu shi ne nan. Wanda bai san bambancin ku'i da kursu'i ba, za ka zauna kana magana da shi. Ya zama Usaimin ya karanta ina ji na menene, bai san bambancin ku'i da kursu'i ba. Don kawai in yana magana sai dai ka rufe bakin ka kai haka. In ba dama ka tashi. Kiran ka aka yi, gayyato ka aka yi, haka za ka zauna kana gumi. Kana jin ana tambala matambalo mato. Wannan ya tashi yi kaza, wannan ya tashi ce to tsautsayi da ya kawo ka. Gobe an gayyace ka ce ku yi haƙuri. Ana mashgulu, al mashgulu la yushaggal. Ina neman uzuri, ai min uzuri.
Ai na taɓa zuwa. Wanda na ji ya ishe ni. To saboda haka nan aka tashi sai ran na aka ɗauko matsalan kamar jiya ne da zai suke ce muku mutane suna ɗaukan soyayya ba wani abu. Wannan so wani abu ne mai girman gaske. Ina da girman gaske, sai dai mu yi ta du'a Allah ya ganar da mu yadda ake son Allah. Har addu'a ya kudu da ce Allah ka ga sa min son ka, ka ganar da ni son ka, ka sa min son ka. Kaga aiki ne mai girma. In ma abin ya fi kaskara gaba ɗaya, koma gefe kana ya Allah ka ganar da ni son ka, ka sa min son ka a zuciyata. Ta inda zan kai martaban da zaka so ni. Tunda idan Allah ya so ka, ka gama. To shi da aka yi irin wannan matsala ta duniya, aka taru malamai na duniya na ko ina sassan duniya aka taru ana magana a kansu. Wai me ya ta'arifin wannan so ne? Yace shine ya ce jarat mas'alatul ko fil mahabbati bi Makka a azzaha Allah. Ya Allah ka daɗa ɗaukaka ta. Ayyabal mawsimi, lokacin aikin hajji. Fatakallama shuyukh fiha. Malamai na duniya suka yi magana akan soyayya, wanda duk yake ji da kansa ya fito ya ce ita ce kaza, ita ce kaza, ana tasjili. Tunda an gama tattaunawa, an gama muhawara, akwai sakatare ina ta rubutawa, ina ta rubutawa, ina ta rubutawa. Chairman ɗin muhimma ina ta rubutawa, ina ta rubutawa. A ƙarshe alƙali na gaba ɗaya ina ta rubutawa. A ƙarshen ya tara bayanan. To sai dai ku jira mujalla in ta fito, za ku ji abin da aka yi, mai ake ce masa tarjihi aka yi shi. An fitar da wannan mas'ala saboda kaza, saboda kaza. Yanzu mas'ala kaza don dalilan da aka kawo ita ce kaza. Bayan an gama wannan tattaunawa, an yi fatakallama shaykhu fiya wa kana al-Junayd. Junaidu a wurin asgarahu, ina ƙaramin su sidna. Faqalu hati ma indaka ya Iraqi. Mutumin Iraqi, yaya mai ke wurinka akan maganar su? Fa ataraka ra'sahu. Eh, kasage kamar yana tunani, ya shiru kamar na masa wahayi. Can ya nisa, inda zai nisa wadda ma aina idon sai fashe da kuka. Wannan ya nuna mutane ne suka taru. Ba za a taru ba ce wajen an je ana taron maganan addini, ana cin cingam, ana cin, ana shan shayi, ana shan wane ne, ana shan wane ne. Yanzu kamar wannan mai kuka, kana ga zai ɗauko zai sha yogurt haka, ya kurɓa yogurt ya fashe da kuka? Kana ga don dai awa ɗaya za a ajiye wanda yake kuka a ɗauko masa, a zo a ajiye masa yogurt ya kurɓi ruwa? Sai kama da mustahil. Mu komai namu dariya, komai namu baragada, baragada, ragagaga, ragagaga, ragagaga. To Allah ka gafarta mana wannan ragaga ɗin. Eh, har yanzu tasiri ne ba sa yi. Yanzu misalin ga kaddara karatun nan da muka a yanzu, kusan in ka kasa garin nan miliyan, kashi ɗaya ba san ana yi ba. Miliyan, in ka raba garin nan miliyan kai, to kashi ɗaya ba san muna yi karatun nan ba. Ba san ana yi ba. Nan da kake ganin ai yanzu ko ina karatu ake, ai yanzu ka ba san muna yi ba. Sai an inda za ka fita yanzu ka shiga nan Kinkinau ko ka tsallaka Ango Ma'azu, ba za ka ce ba a san ma muna nan ba. To saboda kana musifa ta kai musifa malam, tun da lokacin da aka cire hannun hukuma daga addini, ai daga nan komai ya rushe, kowa sai abin da ya ga dama. Duk karatun da zaka yanzu a wurin su bai da amfani. Wannan karatun da zaka kai wa kanka ne kawai. Tun da dai har yanzu hanyar Allah tana nan, don an rushe mana shugaba tana nan hanya. Muna iya tafiya guda guda. Inda rabo wata ran mu dawo da ita. In babu rabo Tun da kila kafin mu mutu ba abin nan ɗin mu san me za mu mutu a kan shi. Dole ka san akan me za ka mutu. In ka je lahira wanne dalili za ka ba da? Dole sai dai kawai shi ya rage yanzu. Amma in kana jiran hukuma ta yi maka mai ta ce an kakkaɓe hannun addini a cikin daga hukuma ta kakkaɓe hannunta daga addini. Ko me za ka yi? In aikinka duk titi in ka ce sai ka yi zina ce kana da ‘yanci. In ka zo ka gina gini ka ce shaiɗan kake bautawa, in ma kana da kuɗi sojoji za ka su dinga tsare ka saboda kada hankalin ka ya tashi. Shaiɗan ɗin nan da ba a so, shaiɗan ɗin nan da ya yaƙi Adamu, shaiɗan ɗin nan da yi wa Hawwa kaza, shaiɗan ɗin nan da yi wa wanda ya lashe takobin ‘yan adam sun yi kaza, to yanzu ‘yan adam sun ce yana da ‘yanci. Idan za ka bautata masa shi kenan, yana da kuɗi ina rabawa, ya haɗa ‘ya'yan adam su yi zina, ya haɗa wa'annan su yi luwaɗi, ya haɗa wa'annan su yi kaza, yana da kuɗi. Kuma tunda yana da rijista, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi masa rijista, dole Najeriya ma ta yi masa rijista. Don haka nan sai a ebo masu tsaro su kare shi. Mai yin ziguna, mai yin luwaɗi shiga nan kai abunka. To ya za ka yi? Shi yasa karatu dama za ka karatu ka yi wa kanka. Da wanda in ‘ya'yanka sun yadda shikenan kai musu barazana, in ba su yadda ba in ta gagara ka ce to kuwa kama gabansa. Tunda abun tsiya ne. Ban da iko da ku yanzu na tashi zan yi magana da ku za a ce kuna da ‘yanci. Kuma an riga hukuma ta ba ku ‘yanci ku yi abin da kuka dama. To ba zan yi yadda zan kashe kaina ba, ba zan samu wani in kashe a cikin ku ba yadda za a ce ni ma a kashe ni. Ba zan yi haka ba. Amma dai baki na nan ai. Wa dama'at ainahu thumma qala abdun zahibun an nafsihi muttasilun bi dhikri rabbih qa'imun bi ada'i huquqihi nazirun ilayhi bi qalbihi ahraqa qalbahu anwaru haibatihi wasafa shurbuhu min ka'si wuddihi وانكشف له الجبار من أستار غيبه فإن تكلم فبالله وإن نطق فعن الله وإن تحرك فبأمر الله وإن سكن فمع الله فهو بالله ولله ومع الله. Wannan shi ne tarihin soyayya. Kaga duka ai ayyukanta ne aka tara. Amma in dai fassara suna ne bai wuce soyayya ba. Ce me za ka faɗi akan ainihin bayan ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya yi kuka ya gama ya ce mai soyayya abdu zahibun an nafsihi. Mutum ne ya fita daga ransa. Ya fita ga ransa gashi amma gaba ɗaya shi ya koma ga Allah. Muttasilun bi dhikri rabbih, ya alaƙantu da ambaton ubangijinsa. Abdun ɗin zahibun, mana ya rabu da abin da ransa take so, mana bas. Shi mutumin ɗin ya riga ya bar hawa ransa, ya fi ƙarfin ransa. Baya tare da ransa. Abin da take so ɗin nan ina ya saɓa wa ransa. Ya fito? To amma me kake shakka cikin me kake so? Eh? Eh, na gane dai ai in akwai inda ya ma duhu duhu in ka bullo shi sai in ji daɗin kwashe wurin. Eh? Eh? Eh. Shine yanzu kana tare da hawanka ba ka zama tare da nan. Yanzu ranka jiya ba ranka ka karo maka tai ba za ka je muna cikin wannan kasuwan za ka taro kaya. Eh? Kai kaga lokacin nan ranka ka bita. Amma yanzu da ka saba mata fa, da ka zo ka zauna har aka tashi baka je ko ina ba. Kaga lokacin ka rabu da ranka. Amma a lokacin nan abin da ranka ta kala maka bari a fara karatu na kaga ka tafi aiki. To amma kai ka bar ran baka bi ta ba. Shine zahibun annafsi, ba rai ce ta mutuwa ba, rai ta hawa. Wanda ake magana nan al'amartu bisu. To mutum ya rabu da ita. Ya tafi daga gare ta, ya batta, ya ƙi mata abin da take so.
Ba za a ce wanda bai da ranka ba, akwai za ka taho sai ka lissafi 10 kafin ka zo nan. In ka dakata nan ba za ka zo ba. Amma ka rabu da ran ka saba mata sai ka taso ka taho. Aka ka rabu da ranka, ka rabu da abin da take so. Muttasilu. Kaga ai dama da dai da abin nan da hankali da hawa haka ake ɗauki ba daɗi. Ita rai amma su tana tare da hawa, tare suke aiki. Muttasilun bi dhikri rabbih. Kaga ya alakantu da ambaton ubangijinsa. Ai kaga ambaton Ubangiji baharun ila sahila lahu. Akwai ambato da harshe wanda ake motsa harshe, muddin harshen sa na motsi da ambaton na. Akwai ambaton Allah da aiki. Ai kaga misali yanzu wanda ya ɗauki tsintsiya yana shara da mai subhanallahi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu, o mai nafila ambaton Allah suke. Ƙarshe mai shara ya fi mai nafilan nan. Kaga mai nafilan nan shi ke kaɗai da amfani, amma mai shara mutane za su ibadarsa muta'addiya ce, ibadarsa tana tsallake shi, tana shafan al'umma. Wanda duk i zauna a cikin masallaci ya ji daɗin zaman inda ke zaune, kila gashi an ɗan barbaɗa turare haka da sauransa, to da mai turaren nan da shi wanda i sharan nan da wanda ibadarsa muta'addiya ce, duk illahirin wanda ya shigo masallacin ya zauna to yana da kamashinsa. Da yadda ya ji daɗin wurin, sawa'un ya gane ko bai gane ba, wannan kuma wani abu ne na shi, amma ai Allah ya san ya ji daɗin zaman wurin. To mai shara na ciki, mai sa turare na ciki. Wanda ya duba ce ya za a yi a ƙawata masu zuwa ɗinnan, masu zuwa masallaci suna shigo mana da ƙasa. Kaga shi da yake masallacin su ne, masallacin su ne, ya suna shigo da ƙasa. Ya duba, ya duba, ya tuno ana sa irin wani yayi masano'i, ina rage daga nan wurin. Kuma wani in ya tawo sako takalmi da yake kaga shi kamar za a ce sai dai gafalalle ne, ba da ka ce da ba masallacinsa ne ba, in yi zo da takalminsa sai ya je gefen ƙofa sannan zai zube takalmi. Akwai waɗanda suke ba zan kira suna ba, in suka zo suka tanta takalmi aure sai sun ɗebe su sun yi koli-koli da su can waje. Nau'in mutum gafalalle ne, da ɗakinsa ka shiga masa da takalmi da haka yana hararka ƙasa ƙasa. In ya raina ƙorar kamar zai ce kuma ka ajiye takalmin ka waje, mara hankali kawai. Amma ɗakin Allah zai shigo da takalmi. Don yanzu a cikin nan in aka bar wani in ya ɗauko takalminsa sai ce to takalminsa mai kyau ne, yana ya ɗora shi akan kabar ɗin nan saboda ka ɗauke masa. Ga ƙur'ani a ƙasa amma sai ɗora takalminsa kai. Saboda takalminsa ya fi ƙur'ani. Ko da ke ba za a fasara shi da haka ba, sai dai a ce masa gafalalle. Muna da irin waɗannan jakunan ko shanu. Shi bai san ƙima addini ba, misƙala zarra. In ya taho ya tako, in talak ɗin nan bai masa ba, kan ƙasan dandamalin nan bai masa ba, sai ya taka ƙofa tukuna, dandanan ka ga ƙasa ta taru. Abun nan a cire shi a yanke a zazzage shi, abu ne da ba zai yi guntu guntu, a bar shi haka a ɗora wannan abun gogewa duka ba zai ƙasa. Wani ce kai yanzu abun da za a yi, shi masu son masallacin ya ka ce to da ya duba ya duba ya ce to ya kamata a sa wannan yayi. Shi ce to a sa wannan ya kana da kuɗi? Ya ce eh. To shi kenan. Amma in ya gagara zan zo nema, ce to ba komai. Wannan nuna kana son masallacin, kuma masallacin na damun ka. Na farko zai iya sawa, ya san inda ake sayarwa, kuma zai ba da kaza, zan iya abu na zan iya sawa, yana da ya san inda ake sayarwa zai je ya sayo, kuma in aka sa zai ba da natija. Aka ce sayo. Ya zo da gam ɗinsa ya malala, ya ɗauko wani abu ya ajiye, saboda kana kallon shi fes. To kila ko ƙila Allah zai sa tunaninka ya sa ka ƙi ana abun nan. Kuma in ka ɗora takalminka akai ka zo ka tara an wurgar, za ka gano kai tsokana. Kaga wannan masallaci ya dame shi.
Masallaci ya dame shi. To kaga wannan mai irin wannan aiki daidai yake da mai tasbihi. In ma nashi bai fi mai tasbihi ba. Zuciya za a kalla, in mai tasbihi zuciya sa ake kallo, ai shi ma mai wannan aikin zuciya sa ake kallo. Don haka ibada saboda addiya ce. Ibadan mai nafila kuwa, ko wanda zai ɗauki Qur'ani dinga karatu. Don shi ina ganin shi da yake zaune yana karatun Qur'ani ya fi masu shara. Kamar misalin irin rana irin ta gobe. Gobe Juma'a ko zaka ji 6 na yi ko 6:30 ne. Wanda zai je ta jama'a tashi mu gyara masallacin. Wani nan zai murtuke dan mai zafin da shi. In ya tashi fita mun zai fita da cin rai. To don me za a yi shara? Ba a bari sai 7 ɗin ta yi. In 7 ɗin ta yi za ka zauna a yi da kai. A'a, ku bari mana sai 7 ta yi. Mutum na son ibada shine za fitar da shi. Idan yana zaune yana tasbihin nan, da wani zai zo da kusarsa ya kwance wannan katako, yana ya kwance su kaf ya tafi da su, ba zai ce ma mutane komai ba. In ya tashi kawai kama kafansa ya kaɗa kafansa ya tafi ban masallacin a buɗe. Ko ya janyo kofan bai da sannan janyo kofan. Ɗakin Allah ne. Amma da haka aka bar shi da bakatar da shi haka ba. Ya kamata mutane su hankalin su da ce, eh lalle son Allah mu kaɗan ne. Muttasilun bi zikri rabbih. Ko kasuwa zai irin kasuwancinsa, kaga ai irin na musulunci ne. Ina dan uwana? Ina neman shi dama. Mai tambayan wanda ya buɗe tambaya farko. Yawwa, ka gano kanka ko? Kaga mai tambayan da ya tambaya, ya tambaya cikin tambayansa akwai iqala. Ko? La nastaqiluka. To aka ga wannan yaren yan kasuwa ne. Bai shafi mu, yaren yan kasuwa ne. Duk wanda ya karanta buyu a duk ɗan kasuwa wajibi ne ya san iqala. Duk ɗan kasuwa yaren kasuwanci aka yi. Kamar yadda ka san kowane fanni da yaran su, amma wannan kawai ya ɗauko shi ne ya buga shi da yaren tunda ya fi kama da tunda kaga inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa kaga ai dole ai yarukan kasuwanci a wurin. To kaga shi yasa ya bugo yaren kasuwanci istiqala. Saboda akwai abu kowane wuri na duba yana ba shi kalmomin da ya dace da wurin. Ban ji ba. Hudurul qalbi eh. Ana magana hudurul ai zikiri ne. Yana daga cikin zikiri. Mutum ya zauna kaga tadabburi kenan. Hudurul qalbi ba za a kira shi zikiri ba, ma'ana hudurul qalbi kayi abun a lokacin ga ka ga Allah ka annaka tarahu. Hudurul qalbi ko ina ina nan. Kamar yadda ake rikicin dalku ne. Aka ce dalku ba zaman kansa yake ba. Ana ce daga cikin farillan alwala akwai dalku. Masu ja da malikiya suka koma gefe suka ce dalku ba cikin farillan alwala. Tunda dalku wankewa ne, duk abin da aka yi wanke shi ba a yi dalku ba bai yi ba. So haka nan ba farilla, amma wannan wani rikici ne can bar musu kayan su. Bai shafe mu ba. Amma dai ina son nuna muku yayi kama da wannan. Hudurul qalbi a komai zaka zo da hudurul qalbi. Idan ka tashi zaka fita masallacin nan, zaka fita masallacin kana ka annaka tarahu. Ai kaga kana ba ka dubi abin da kake ba wurin fita. In ka zo fita ba kakan ce Allahumma salli ala Muhammad ba. Allahumma inni as'aluka min fadlika. To abba dole da hudurul qalba. Zaka shiga gida da hudurul qalbi zaka shiga. Ka gabatar da kafarka, ka shiga da kafar da ake faɗi, ka faɗi zikirin da ake faɗi. Zaka fita da gida duk inda shi motsa bayi nan in zaka shiga bayi zaka shiga da hudurul qalbi. In gajen ƙofar bayi zaka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ai roƙo Allah kai. Kuma kana neman tsaro ne, kana neman a lokacin nan ga ka ga Allah ka annaka tarahu in amkana. Wa in lam yakun dhalika faqaddir annahu yaraka. Kaga hudurul qalbi a wurin. Sai karatu ne ya fara shiga sai dai gane shi. Don a kawai ana jin hudurul qalbi ne yadda zaka samu kalmar ta zo ma a daidai abin da ake so a cimma a kalmar. Abinda ake so a cimma wannan kalma ka zama kaman kana ganin Allah. To kai hudurul qalbi. Idan ka kasa yin gashi kana ganin Allah a sallah ma kakan kasa sai dai ka ɗauka yanzu Allah na gani na. Kaga ba za ka yi tsere ba. To Allah na gani na Dole za ka tafi da nutsuwa a jikinka. Allahu akbar. Ya tunda ina gani na. Rabbana walakal hamd. Tunda dai ina gani na. Shi nake wa. Wannan hudurul qalb. Zai baka nutsuwa. Zai baka sanin bauta kake. Wato duk abu da ba a ganin sa mu'amala da shi na da wahala. Yanzu kaga an ce maka ga ka a gaban sarki, ai akwai nutsuwa. In ce sarkin sunan shi Modi, Modi ran kai daɗe. Ƙarshen sa dogari ce kai wulaƙanci, za ka kira shi da sunan shi. Ran kai daɗe za ka ce kawai ya isa. Ran kai daɗe za ka ce ya isa. Kuma da gaske suke yi, don baka ce ran kai daɗe nan barkici ne. Ko abokinka ne, daga nan kun ƙulla. Muttasilun bi dhikrillah. Bari ya tsallake wannan wurin. Ai shi Junaidin ya ebo kalmomi da hi isa don wanda duk ya halarto da wannan kafin ya magana babu da zai hana masa kuka. Duk maganganun da ake ashe shi kwakwalwarsa tana tarawa ne, tana tarawa ne, tana tarawa ne, yana amai da su aka rubuta suka zama ainihin abin nan. Muttasilun bi dhikri rabbih. Shine abun da muke magana, zikirul qalbi da zikirul lisani da zikirul a'dha a duk inda yake. Aka ga wannan shine mai son Allah. Ko zama kai ka kyalkyale da dariya, kila har da doka kafa a ƙasa. A kai ina son Allah tare da kai. Ba ku ce babu ba. Tun da annabi a rayuwarsa bai taɓa kyalkyala dariya aka gama ƙwallatunsa ba. In suka ce maka yau annabi ya yi dariya haƙorinsa aka gani wannan, yasa sunan shi ake ce masa ma zawahik. Idan ka wuce sanayar uliya, ka wuce ruba'iyya, ka wuce fiƙoƙi, anyab, sai zawahik. Shine haƙorin da idan mutum dariya aka gan shi za ce ya yi dariya. Shine aka gani ran nan. Ina bin annabi a nan? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ina bin Allah a nan? Babu. Muttasilun bi dhikri rabbi. Qa'imun bi ada'i huquqihi. Yana tsaye haikan akan bayar da haƙoƙin Allah. A duk inda ka gan shi yana sauke haƙƙin Allah ne. Ba haƙƙin Allah sallah ba ne ba kadai, addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Ba addini ga duk wanda bai da mu'amala. Saboda kana yana ba da haƙƙin Allah. Ɗan kasuwa yana ba da haƙƙin Allah. Idan kai kasuwancin nan yadda aka ce, an tambayi wani mutum, kai mana littafin tsoron Allah, ya ce ai na yi. Wanne ne littafin tsoron Allah da kai? Ce na yi buyu'a. Mai tsoron Allah shine mai yin ciniki na musulunci. Yake duba halal da haram wajen abincinsa. Shine mai tsoron Allah. Tsoron Allah zuhudu ba baitoci ne ba. Har sai da su ake a kasuwa. Da mai littafi ina nan zan tambaye shi ce kai mala akwai zuhudu? Ce akwai zuhudu. Nawa guda nawa kake so? Sai sayar maka da zuhudu miliyan. Ba shi ne zuhudu ba. Ba zuhudu wasu takardu ne da ake karanta. Shi wannan takardun din sun ƙunshi zuhudun ne, amma ba su ne zuhudun ba. Bayanin zuhudun ne. Kuma ma ba shi kaɗai ne ba, tun da kaga an yi abu da waƙa, ai akwai rubutun zube. To saboda kana haka mutum ya ba da haƙoƙin Allah, ma'aikaci haƙƙin Allah yake badawa, bai cin hanci. Yana zuwa akan lokaci. Ba zai tashi ba sai lokaci ya cika. Aikin da aka ɗora masa ya san shi, kuma yana yin sa irin daidai yadda aka ɗauke shi. Baya sata, baya yaudara. Yana karɓan ma'aikata in ta wajen ma'aikata aka sashi bai karɓan su, yana karɓan su yadda ya cancanta, yana ba su abin da aka ce a ba su. Bai ci bai karɓa ya ba mutum abin da bai cancanta ba. Kaga wannan ibada yake. Wannan ibada yake. Ba ibada a yin ta bakin wancan mai je mai tambaya ta aka ce sai tun ma'aikacin gwamnati fa. Na ma rasa abin da zan gaya masa duk da dai na san shi. Sai na ba shi irin tambayar da ta dace da shi. Ai wannan shi ke yake abun nan ko ina kake a kana ibada.
Ka je kasuwa ka dawo, da za ka bi yadda aka ce, kusan kana kamar mai Safa da Marwa. Safa da Marwa kasira ce alaika, amma ka je ka dawo kasuwa muta'addiya ce. Sai dai kowane da matsayinsa, wancan farilla ne, kada wani je juya min magana. Na ce da ka je aikin hajji kwanda ka je kasuwa. Wannan kuma kan kai min wannan fassara sai ma Allah ya isa. Za mu je gaban Allah, don ba haka nake nufi ba, ba haka kuma malamai suke nufi ba. Tunda akwai ibada muta'addiya mai ladan wacce take ba farilla ce ba, ita karan kanta ba farilla ce ba. Shi ko wancan hajji farilla ne. To haka yake. Ka saya, ka bayar, kai mai ka rubuta, ka shigar, ka fitar, kai menene. In dai kana bin ka'idar da aka ajiye wacce bata saba musulunci ba, to malam ibada kake, kuma muta'addiya ce. Da wannan abun zaka ciyar da 'ya'yanka, da wannan abun zaka zo ka taimaki addinin musulunci, da wannan abun zaka in kana yi, in kuma ka yi to kanka. Bi ada'i haquqihi. Nazirun ilaihi bi qalbihi. Kun gan shi ai. Yana kallon, yana kallo zuwa ga ubangijinsa da zuciyarsa. Ina kallon Allah da zuciyarsa duk inda yake, ka annahu yara Allah, ai ya fito. Yana ga gashi kaman ina ganin Allah. Yanzu ka san Allah na kallon ka, za ka yi canji ka rage. Allah na kallon ka, za ka ci hanci. Allah na kallon ka, za ka yi kaza. To har muddin za ka, ai ka zama ba zama bawan Allah. Da haka mahabba sai ta kasance, eh, me wanda ƙa'ida ne mai bata jiya? Da ita ake bautan Allah ko menene, sai kun tuno gobe. Aharaka qalbahu nuru haibatihi. Hasken kwarjinin Allah ya ƙone zuciyarsa gaba ɗaya. Babu inda hawa za ta yi aiki. Ba inda wata rai al'amaratu bisu'i za ta shiga ta yi aiki. Shaiɗan sai dai shiga da shawagi. Don kam duk yadda ya zama haka bai hana shaiɗan shiga ba. Don ina iya kukan kura ya shiga. Yana iya shiga sai dai bai iya zama. Yana gafala zai shiga ciki ya kwashe na kwasa. Alabashi yana faɗaka zai ƙono shi daga ciki. Alabashi bi karɓo kayan shi. Kai ma Allah akwai aiki a kanmu. Mugayyabatu yin su a aikace ya fi ɗan wanda kake gani da ido. Na kwarjinin Allah. Eh, anwaru ne kaga anwaru haibatihi. Haske ne na kwarjinin Allah ya riga aharaka qalbahu. Wa safa shurbuhu min kasi wuddihi. Ani kwankwaɗansa ya yi garai na moɗan soyayyansa. Idan na ya yara yaran soyayya kuma. Tunda ainihin soyayya ai kamar ruwa ne ko? Wannan ga suna siffata ta ma da ruwa. Eh, ruwan soyayya. Idan ya kuskura ruwan nan ya shige kamar da zai in na banza ne ya zama ma matsala. Wasafa shurbuhu, shansa da yake kwankwaɗan soyayya ya yi kare min kasi wuddihi, daga kofin soyayyan Allah. Ya yi gare tsakaninsa da Allah, ba wani abu, ba wani duku-duku. Wanka shafa lahul jabbaru min astari gaibihi. Aljabbar, man aljabbar? Allah. Wanka shafa aljabbaru lahu. Me iko, me ɗorawa ya bayyana masa min astari gaibihi, daga can sirrin ɓoyensa. Ba fa ya ga Allah ne ba yake nufi. Gaba ɗaya komai ya yakice masa kawai, duk inda Allah yake kallo, girman Allah yake kallo, tsoron Allah yake yi, me yake. Kaga dai wannan abin da ake nema, ana neman waliyin Allah wanda ya taka wannan mataki ya kai waliyin Allah. Fa in takallama fa billah. Idan kaga yayi magana saboda Allah ne. Takallama billah. Fa in takallama takallama billah. In kaga yayi magana, yayi magana ne saboda Allah. Bai furta wata magana sai maganan da imma ya faɗakar wa imma i gargaɗi, sai maganan da za ta amfana da addinin Allah ko ta amfana da bayin Allah.
Wa inna taqa, idan ya furta, fa'anillah, daga Allah. Ba fa waye yake samu ba. Duk maganan da zaka faɗi ka kai ta zuci. Idan ka ga abin da zaka yi magana a kansa, to kakka yi magana, mulmula shi koma zuciyarka. Sai ka koma sai ka duba wannan abu, in na faɗe shi me zai auku, me Allah yake so a wannan abu. Ka tantance abin da Allah zai faɗi, shikenan sai ka faɗi. Kaga fa'anillahi. Ina fata kun ji ko ba ku gane ba? Kila ma kun ɗan gane. To duk maganar da za ka yi zai yi, to yana yin ta ne daga Allah. Eh. To. Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai ɗorawa ya bayyana masa. Daga ina ya bayyana? Min astari gaibihi. Yanzu misalin kai ba Allah yakan ɓace maka ba. Ka ce hanni ni ma haka. Wani lokaci mukan manta Allah. To sai mu ɗauka ba ma wai muna ga mun ɓoye ba, a'a ba mu ɓoye daga Allah ba, amma ga abin da muke yi Allah bai yarda da shi ba. Idan da rabo hankalin mu sai dawo jiki mu ce kai Allah fa na ganin mu, kai Allah fa na ganin mu. Kaga lokacin Allah ya bayyana mana. Amma da mun shagala mun tafi wata uwa duniya. Ko kana sallah kakan shagala karewa, kana tsaye a gaban Allah sai ka shagala. Sai an kabbara sallah ka ce kai yau ko ƙarfe nawa aka tashi ne a sallar nan, a karatun nan? Yau an tashi da wuri sama da jiya. A'a, yau an fi jiya. Ka duba abin da ya zo ba malai a banza. Wanda kana tsaye ne fa a gaban Allah yana kallon ka, kana ma fa magana ina ma magana. Ko ana magana ina muku magana, tunda kowa ya yi shiru ya zuba wa liman ido. Yana jin liman, liman na ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga Allah zai ce hamidani abidi. Mun wancan ka kadai an ce hamidani abdi. Duka yana kallon da ce oh ga bayina suna kwaɗe mai. Ar-Rahman ar-Rahim. Allah ce asna alayya abidi. Bayina suna min yabo. Maliki yawmiddin majjadani abidi. Hadha baini wa baina abi har zuwa dai ƙarshe. To aka ganin mutum bai kamata shi ya shagala ba. Amma mala sai ka nemi kanka a tsallake ko ka nemi kanka kai ƙarshen ta ma an tashi wannan sai ka je ka can cikin alarai. Yanzu su wani suna kaza, yanzu su wani sun kaza, ma yi mamaki da bai tuno ma sharri ba. To ka gana shi Allah ya riga ya bayyana masa daga gaibi. Ka gane ko? Wani yana son sharri sai ce ya bayyana kenan ya ga Allah ido da ido, ba ido da ido ba. Ka fuskanta. To fa in takallama fa billahi, wa in nataka fa anillahi, wa in taharraka fa bi amrillah. Idan ka ga ya motsa, al'amarin Allah zai aikata. Ko yanzu misalin ka tashi daga masallacin nan, an tashi ka kama hanya zuwa gida, ai da umarnin Allah ka tafi. Ba haram ka je za ka aikata ba. Za ka je kuma gida iyayenka su ganka, su tabbatar da daga masallaci kake. Ko a'a kai ka je ƴaƴanka su ganka, matanka su ganka, ko kuma da kai dai kuna so dai ku je gida, wani abu da ya auku, wani abu da ya auku, nan lokacin za ku je ku abu na kaga fa bi amrillahi. Tunda ka tafi ne tarbiyar da Allah ya ɗora maka. Ka kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku ɗin nan masu ƴan manya manya ƴan kaza duk za ku je gida yanzu kiwon da Allah ya baku a gida kuma. Ku je ku koma menene aka yi, ice ko ba a saba wa Allah ba, inda aka saba wa Allah ayi kaza, inda aka fita in an fita, ice ko ba ku fita ba, duk ka ga fa bi amrillahi ne ai. Da ka je ka ga me aka wuni akai. Fa bi amrillahi. Wa in sakana fa ma Allah. Idan ya shiru to ina tare da Allah. Kaman wancan muttasilun bi dhikri rabbih. In yi shiru ina tadabburi yake. Don haka ya zama fa huwa billahi walillahi wa ma'allahi. Da haka duk abun da yake yana yinsa saboda Allah, kuma ina yin wannan abu ikhlasi don neman yadda Allah, kuma ina tare da taimakon Allah.
وإن أول
Shine so, shine son Allah. Akwai aiki, wannan na yadda ka gane.
Wannan abin yake so ya zama jiki. Ya zama jiki a gare mu. Shine tunaninmu, shine rayuwarmu. Ko ba ka da lafiya kana cikin haka, kana da hada kana cikin haka. Duk jama'a da ka shiga haka za ka zauna, in ka ware kai kaɗai ga abin da ke ciki, haka mutum zai zauna. Wannan shine soyayya. Ai sa ka ga yadda ya kuka to. Yi kuka, yi kuka, ce to gashi. Allah ma ya sa ya iya faɗin abin da yake ji. Shi ina jin yanzu zuciyar da wannan magana ta fito daga gare ta yi, wa ya sanya take? Don ɓantarwa ya yi cikin miliyan ko cikin ɗaruruwa, cikin ɗari ya ɓantar wani abu kaɗai ya cike ya iya amayarwa. Kuma duk wanda ya gane wannan magana ya sa akwai aiki a gabansa. Wannan magana haka ake so in zamo? Eh. Nunki. Kila Allah ya buɗa ma saboda haka.
Shi kamar wannan misali ba ji wani ya faɗa ba kawai, kamar shi wannan malamin da ya magana.
Eh.
Ba ji wani ya lissafo su ba kawai ana zaune ne.
Ai shi malamin ne fa aka ce malami fa ba faɗan hadda ba. Yanzu da an ce kai ma malam ne je kai lacca ka leƙo nan ka faɗi, ka leƙo nan ka faɗi, ka leƙo nan ka faɗi, su abunsu su fa karatu suka yi. Irin wannan ne za a ce ka je ka yi rubutu a kansa sai a baka doctorate degree. To shi da an yana nan me za a bashi? Ko irin wa'annan ka tara shi ne za a baka fara. To shi wanda yi abun shi kuma me za a bashi? Sai dai ka ce da ka ce ma ya za a yi mutum ya zama haka yau da gobe. Yau da gobe, yau da gobe, tunda dai ka san na gaba ya gaba. In ji yara. Na baya sai labari. Ina da son kila ma Hausan manya ce wannan. Na gaba ya gama yin gaba, sauran mabiya na baya sai labari. Abinda za ka yi ƙoƙari za a yi a dage a kai su. A ga lalle an shiga koda cikin ƙorarsu ta ina suka bi suka wuce ta nan, mu bi hanyar. Mu bi hanyar. Muna nuna wa Allah ga gazawar mu, ga halin da muke ciki. Allah ka taimake mu, mun zo wani zamani, zamanin jagwalgwalo. Ko bautar za ka yi ba abokan bautan. Kana iya ka gano wannan abin maka ce za ka zama haka ka jawo kanka bala'i. Sai dai haka za ka yi, sai dai ka san yadda za ka yi shi. Ba wannan karatu ne aka yi mai kwatankwacin wannan wata baiwa Allah ta ce ana maganan mata su kaza Allah ya taimake su za su iya shiru. Sai ta ce ita ko Allah yadda za ta kamanta. Daga yau ta daina magana da kowa a gidan in ba mijinta ba. Malam ba sai faɗa ya kaurewa. Ta zo da wata aƙida suka juye mata. Abun da ya ƙarshenta in bata mai da hankali ba har wurin mijinta sai ta samu matsala. Wata aƙida ce aka zo da ita ba ruwanka da kowa. To dole irin wannan in zaka shige shi sai ka yi a hankali a hankali. Tsakani da Allah wato muna nesa da addini. Don mu saboda ba abin da muka samu wadatuwa da shirin girman kai, mutakabbiruna ne mu. Wallahi malam ba ka iya mutum gyara. In ka ce masa ga yadda za ce shi tuntune yana yi. Wani kalma da kalma zai gaya maka haka. Shi ma wanda bai gaya maka haka ɗin ba nauyin ka yake ji. Wallahi da gama. Muna da girman kai. A wannan matsalar ko munan masallacin kasa wallahi muna da girman kai. Sai dai ya kamata kowa ya nemi inda girman kan nashi yake. Zai yi irin girman kai na ba irin naka ba ne ba. Zai naka ba irin nawa ne ba ne ba. Amma in ka wani da girman kai.
Kamar muhabba da ikhlasi da zamani.
Ai sun shige juna, ai muhabba ta share ta haɗe kawai gaba ɗaya. Tunda ciki ma ba akwai ba lillahi, me lillahi ba ikhlasi ne ba. Ta shige ciki. Ai matsayoyin ne kamar yadda ya faɗi littafin a farko. In ka duba wa'innan manzila, manzila sai suka waye game kamar wata riga ce. Duk kwalliya in kai ba wando ai kaga ba ta yi ba ya kasa wando. Kuma ba za ka ce in kauce wando za ka cire shi yanzu ba ka koma suwaita. Ba za ka ce suwaita ka wuce wando suwaita da wando tun da ka yi su ba ka cire su ka zubar ka sa jamfa. Ba za ka ce in ka sa jamfa bari ka cire yanzu ka sa babbar riga sai ka zama januri.
In ka sa babbar riga, ba za ka ce to yanzu bari ka cire babbar riga tun da ka wuce matsayin babbar riga, yanzu ka koma rawani. Ka je wajen safa, ka je ka duk ka za ka haɗa su. Ba manzilan da za ka wuce ta. Illa in kasa ta kana neman wata ka ƙara. In kana ta kana neman wata ka ƙara. Shi isa ce manazil ne, amma ba manazil da ka sani ba. Tunda misali in ka tafi ne a ce maka nan da Buruku kilomita 20 ne. In ka wuce kilomita da ya ga saura 19. Wanda ka wuce ba ka juyo shi, ba ruwanka da shi. In ka wuce kai 10, ba ruwanka na baya 10 nan, yanzu 10 gaba ke gabanka. To ita ba haka ba, haka ke tafiya. Duk wacce ka sa to dole za ka ci gaba ta yi daidai, ka ɗauko wata ka ƙara. Sai dai ka ɗauko wata ka ƙara. Ya isa kafin ka koma ga Allah sai ka ga za ka zama wani mala'ika mala'ika yadda Allah ke neman ka. Kuma wannan abu ba zai yi ba gaba ɗaya rana ɗaya a yanzu ka sa su a yanzu. Sai dai ka sa kaɗan. Ɗan dama dama da Allah ya sa karatu ana yin shi kaɗan. To sai dai ba a nazari. Duk na bayan ƙyale shi, hatta nazari ba a iya nazari. Tun da yanzu inda za ka je ka yi nazari, kai sai ka fi da ninkin wanda na faɗi. Sai ka kawo ninki. In dai za ka tsaya ka yi nazari, na farko dai ka biyo ka samu kalmomi. Suna nan sai ka koma ta dabburi. Ai ko kaza da kaza, ai ko kaza da kaza. To sai ka yi ninkin ba ninkin irin karatun da muka yi. Nan da safe sai ga ina neman ma kaɗan. To haka nan za ka sa shi, ka gama sa shi a wannan karon, gobe wata riga za a ɗauko. Gobe dai har yanzu muna rigar muhabba ne, da ita muka fara kuma yanzu muna ita. To haka nan wannan abu ke buƙata, wannan ka saka shi, wannan ka saka shi, wannan ba abu ne ba shaf shaf ka tsaya ruyar ka yau kana nan jibi ba ka nan, wannan kana ce wallahi ba ka ki addini. In dai wannan addini ne. Musalsal a sarƙa ce a jere, ka sa wannan, ka kifa wannan, ka kifa wannan, ka kifa wannan, musamman irin wayannan tafi na ainihin abin nan, ka sa wannan karab, ka sa wannan karab, ka sa wannan karab, ana buƙatar ka sa kusan da wuya ka sa su duka baka mutu ba. In ma ka sa su duka to za ka ga wannan bai zauna sosai ba, a buɗe ke, tunda in ka sa sai ka kulle, idan ka sa sai ka kulle, za ka ga ba za ka je ko ina ba. Wani lokacin taɓa kai ta sarƙa su kawai, kai ta sarƙa su kawai, kai ta sarƙa su kawai, dai rigar ta fara yi ma amfani. Allah shi daga baka koma kana liƙe wannan, kana liƙe wancan, kana liƙe wannan. A haka za ka tada wani ya sato ne, sai ka sake ɗauko shi kasa, wani ma ya ɓata ya ka sake sai wani ka makala. Duniya shi yasa ka ce kurkuku na mumini. Duk in an tara ma amfani kayan duniya na malam shirme aka tara ba. An zube maka mata huɗu, fitina ce aka haɗa ka da ita. Ga abinci, ga abin sha, ga mutane masu kaza, kai wannan kaza, kai wannan kaza. Ga malam sai ka kaman ka tuɓe ka zubar ka tsere. In dai da ka san Allah, muskilan ya zama ba ruwanka da Allah, to haka za ka zauna irin zaman saniya. Mace kenan, ka zauna zaman sa ba abun da ya dame ka. Ka ci, ka ci, ka ƙoshi, ka yi tika, ka yi tika, ka yi tika. Kashi ya zo ka yi, fitsari ya zo ka yi. In an sake ga mace a ƙara da ita. Daga na kora a yi daji. Ya ci abinci a dawo. Haka fa ake zama mu'uzami.
Sai ƙarin bayani akan ƙarin bayani akan wa inna baqa fa'anillah.
Eh, shi ne ce in ka ga yayi magana daga Allah ne. Shi ne ya ce muku har na muku tsokaci na ce fa'anillah, ma'ana daga maganan Allah ne. Tunda ba ga Qur'ani tare da kai ba, ga hadisi tare da kai ba. Ga maganganu ma duk maganar da zaka suranta ta sai wacce ta zo daga Allah, ba ka ji ta kunne da kunne daga Allah ba. Shi ne kada mutane su ɗauki wannan, ba wannan ake nufi ba.
Ina magana yake tsakanin da
Adi ba. To yanzu misali yanzu zaka zo wurina, misali ka ɗauka zaka zo wurina. Ba sai ka tuna abin da ya dace ka gaya min ba, za ka zo wurina akan musawa Allah? Eh ko a'a.
mangana.
In za ka zo wurina, me yake kawo ka wurina? Ba ka zo na kawo na aiki ba. Aikin nan da ke aikin mu ne, aikin Allah ne. Kaga mun yi kaza, za mu samu kaza, kaga wani abu zai ci gaba kan kaza, kaga za ci kaza, aikin da ka sani, kaga gashi gashi kaza, kaga yadda na sa kana wanda Allah ya saka. Za ka yi kaza. To ka zo kana yin magana, duk maganar da kake min kaga daga Allah ne. Wannan ita ce maslaha a wannan wurin wanda Allah ya ce yi. Iya ƙarfi na kenan. A taƙaice dole kai gaskiya. Gaskiya daga wata ke? To To duk maganar da zaka mai saka min ya kai lissafin ta. Ni ma duk abun da zan faɗa maka sai na yi lissafin sa. Ba na ce ne na riga na yi ba, kila na sha gaya ma hawa. Amma duk abun da zan faɗi ya ka'ida dole fito min daga Allah. Tuna ina magana ka da kai da tsakanina da Allah a kaza kaza ne. Kuma ga abin da nake so ka je kai, ga abin da nake so ka je kai. Kuma abin da nake so kai ɗin nan ba daga gare ne ba, daga Allah ne. Allah ne za mu je hidiman Allah ne za mu je mu yi kaza mu yi kaza. Kaji baka gane ba. To.
Sannan saurin baki da
Eh.
ba zai yiwu ga mutum.
A ai dole ma hisa annabi ce fitta anni salama. As-sakinata as-sakinata ko ra'ayi ka tunana ka faɗe shi da wuri. Ba shine in takallama akwai takallama gaba ma. Na yake? Na baya ne ko? Eh, fa in takallama fa billahi ko? Eh, to wancan abu na tsaka anillahi da mu ɗauke shi duk a cikin nan misali. Duk maganar da zaka sai ta je zuci. In ka tarka to kai ana cewa ai kaza nan zaka mutane suna ta magana barkatai, sai dai kana da ita aje dama. Dama kana da kayan ka aje. To sannan kuma hatta ko da kana da kayan ka aje sai ka duba za ta iya karbuwa ko yanzu a nan. Wani shimfiɗa da za ka yi mata ta karɓo. In an bi maganan nan da ka faɗi ka shirya abin da za a cimma, kana ga ba zai ɓaro wani rikici ba, ba zai haifar da wata asara ba, ba zai haifar da kaza ba, to shikenan sai ka dunkule sai ka faɗi. Hai isa ba a yin abu a ce, ah, wallahi na manta na so in gaya maka ɗazu za a yi kaza za a yi kaza, da Allah kai haƙuri, to za a yi kaza za a yi kaza. Ce a'a, ba ka faɗa min ba. Idan kai ka yi tunani daga Allah za ka zartar da kaza, to ani ban tsaya na tantance wannan abu ina zai shiga ina ne ba zai shiga ba. Kila ba mamaki idan na yi tarawwi akan abinci ba za a yi ba. Ai kaga cutuwa na ga za mu addini na ga zai cutu, sun ce ba za a yi ba. Zai yi kila hawanka ne wata maslahar ka ce, ni kuma na ɗago a lokacin. Allah ya taimake ni na raba ka da ita. In kuma kai ma kana da rabo sai ka bi ka rabu da ita. Kamar abun da na hango kai ma ka hango shi. To haka.
Na kan ni tsarin na wannan ya yi daidai da hadisin nan kwanaki ya kai wa kawo ya ce.
Na'am. Eh, duk wannan zai iya shigowa ta ciki. Ai kaga khaira, ai kaga daga Allah ne. Kaga sukuti shi ma daga Allah ne, tunda kaga abun zai yi illa. To amma wannan an dunkule ne, wancan ko balle ake magana. To saboda haka nan wannan daga ina magana take? Wannan kada yin saurin cewa ka je ka haddace, kila ka haddace abin da baka san ma'anar shi. Ka tsaya ka san ma'anar shi tuko. Daga ina ya taso maganar Junaidu? A'a, na ce daga ina. Kai sauri kake. Abdun zahibun an nafsihi, muttasilun bi dhikri rabbih, qa'imun bi ada'i huquqihi, nazirun ilayhi bi qalbihi, ahraqa qalbahu anwaru haibatihi, wasafa shurbuhu min ka'si wuddihi, وانكشف له الجبار من أستار غيبه، فإن تكلم فبالله، وإن نطق فعن الله، وإن تحرك فبأمر الله، وإن سكن فمع الله، فهو بالله ولله ومع الله. Allah ka ba mu ilimi. Tunda wannan yana sane da abun, yayi wa abun cika, tunda malami ne bi ma'anar kal Junaidu fa aka ce. Kun manta akwai wanda taɓa yi masa nasiha a Zammul Mali wal Jahi. Yace masa, Junaidu, ina maka tsoro kila rabonka kenan surutu magananka. Kada rabonka ai lahira ya zama magananka na duniya, tunda Allah ya baka iya tsara abu. Na maka gudu kada ya zama rabonka kenan. Ya dinga kuka, ya dinga kuka. So akwai faɗin gaskiya ga mutum. Sai kai, lokaci guda ka shirya irin wannan abu. To in ka je ka lura, ka je da za ka ɗauki tarihin, za ka ga ina da lokacin hira irin naka. Ina yin ziyara irin ziyararka. Yana bacci irin naka. Yana da hidimomi irin na duniya irin naka. Banda baiwa kuma an yi amfani da lokaci. Akwai ‘yan baiwa a cikinmu, mu an daina magana mu mun zama rusassu.
Akwai ƴan baiwa a cikin ku yara. To amma kuma baiwar haka take tafiya a banza. Wallahi a duniya take tafiya. Yanzu yadda ake sarrafa waya da tunani ake sarrafawa haka, haba da mun yi abubuwa. Masallaci ba mutum zai shiga ba a zo sallah da wuri ba sai fita waje kama danne danne. Wannan danne danne da yake bai da alaka ma da addinin kabibiya. Musalla za a shigo. In an je gida yanzu da ita ake nazari. Har mata suna kawo ƙara yanzu akan mijinta in ya dawo gida ya ita danne danne. Shi ta ma matar mijin na jin haushinta, an ɓata, amma sha raba aure akan matar ta yi banza da shi, danne danne kawai take. Dole an ƙulla gaba saboda wannan wayan.
Maimakon an sallama sallah istighfari, daidai ka ji mutum ya ɗauko waya ita yake.
Da ita yake danne danne.
Da waya ana gama sallah za a ga an ɗauko waya ko an kunna ko kuma ana yin waya. Magana istighfari
To maganan babu. To dama ba dama shaɗan ya gama sassabewa ba, ya gama dandaƙewa, dama an ce ba du'a'i wai. In an gama sallah ba du'a'i, an gama yin ta a sallah. Inda aka zanna aka yi shiru nan abun mamaki. Kaga ɗalibin addini, kaga mai addini, kaga Ahlus sunna yake aikata haka. In an yi sallah an gama ya rasa me zai ci. Sai dai hira da juna. Karanta falaki da nasin nan da qul huwa. Karanta ayatul kursi nan. Mu kana sallamewa wani taso ya zo ya tsuguna. Ya gama nashi. Baka gama karanta ayatul kursi ba. Shi ya gama dukkan da tasbihin da komai ya gama ya zo wurinka. Kuma akan magana mara tasiri ma zai zo ya same ka. Amma dai yanzu ya kamata a bari ne na Allah tukuna ko. To ai in an yi sallar ne tafiya za ka yi. Shi isa dole mutum ya zo da wuri. Sai to amma ai ni ma na da haƙƙi a jikina ko ban da haƙƙi. Yadda kai kana harkokin ka ni ba dole akwai wasu harkokin a gabana. Amma kana ya ce min zan ganka. Dole zan ganka. Shikenan sai to ka dawo gobe ko ka dawo jibi, ka dawo ka yi haƙuri. Amma ba za ka ce gobe za ka gane ba, shikenan kawai sai na shiga ɗaki ka fara buga min ƙofa. Ba ka fara buga ba masallaci ne ni ba, ka zo ka buɗe yayin da ake so ka shiga ka yi sallah. Ni ba masallaci ne ba. Kuma ƙofa ta ba ofis ne ba. Wurin gana da jama'a ba, ba wurin gana da jama'a ne ba. Ba wurin gani ne ba. To tasbihin da za ka yi, to kaga dole kawai wanda ba ce masa ya ɗauko ya shi. Subhanallahi 33, alhamdulillahi, Allahu akbar 30 da kaza. Tsayawa a gaya wa Allah kaza, a nemi roƙon Allah kaza, ana bayan sallah wuri ne da ake karɓan roƙo. Ya zama wani abu. Sai waya. Fa baka shiyukh, nan ne malamai suka fashe da kuka wa qalu ma ala hadha mazid. Ma mazidun ala hadha, babu daɗi akan wannan. Saboda menene? Yana magana da mutane. Inda ma ce a shi sai ya ƙara wani abu, yana iya faɗin ƙasa da wannan a matsayin ya ƙara shi. Tunda shi bai da hankali ko hankali. Akwai maganar da take tafi ƙarfin ƙarinka in kana da hankali. Ba abin da za ka ƙara a kai. Duk da irin yadda mai maganan ya yi dunkule ta yi mata wani irin faɗi. In ka kalle ta ka kalle zai kai wannan sai dai kallo. Mirgina ta. Jabarakallah ya tajal arifi. Allah ta'ala ya ƙarfafa ka. Allah ya ɗora duk wani abu naka da ya goce. Ya kwalliyan ya rawanin malamai. Rawanin masana Allah. Taj wanda yake na ƙololuwa wurin kyau. Ikon Allah. Ban yi tsammani iya nan za mu tsaya ba. Zato nake bakwai ne. In mun fara wannan kuma za a ce sai mun je ƙarshe ko. Kila haka za a haƙura. Da Allah sa mun yi gangara mun shigo cikinsa sai mu rufe ido bai ta yi.
Amma yanzu haka za a haƙura. Wa alaikum salam.
Da yake tabbata shi وقال ما على هذا المزيد.
Bai shuyukhu da ku wa baka shuyukhu. Ba a gaban malamai ke wannan maganan ba. Majalisar da yake akwai mutane da suke sai su ba taɓa ganin in ana karatu ana kuka wannan ainihin neman girma ne. Bayyana zuhudu ne. To su ma wa'annan bayyanawa suka yi, riya suke yi. Su sun ji sun gane. Kai ko shi ko baya ganewa, bai san me ake faɗi ba. Don haka nan aka waye gari a yanzu ba a san wai ana karatu a yi kuka ba, ba a san ana sallah a yi kuka ba, ba a san ana kaza ba. Bayan an sha a sallah mutum ya mutu. A sallah ya kabbara shi da sai ƙarshe. Umar ɗan Khattab an sha kwashe shi in yana sallah ya karanta ta ayan yanke jiki faɗi. To shine da yi musu magana su sun gane me yake faɗi. Shi suke saurare, sun ji maganan shi. Yasa suka dinga kuka, suka ce ainihin ma mazidun ala haza. Babu wani abun da za a ƙara. Ko kai za ka ƙara? Ma'ana akwai wani ƙarin bayani da za ka yi? Sun fara ma dariya. To ai magana a fili take. Ice in dai wannan magana ne to ba abin da ɗan adam zai iya ƙarawa. Su dai a nan wurin ba abin da za su iya ƙara bayani. Don yanzu wa za a ce wannan yanzu in ka biyo bayan wannan me za ka ce? An ka ce Sheikh Professor Igala menene ƙarin bayani? Ai dole sai ka ce assalamu alaikum. Ce saboda kanan wannan magana ba na ƙari. Za ka ce barakallahu du'a suka yi masa.
Wannan kalmar ma ala hada
Eh.
ma yana nuna akan tawazu'un magabata kenan kasancewa sun
Eh, to sun je su dai yanzu kila kana ganin su suna da ilimin suka ɓoye. Ai dole ne abin nan ɗin su sun ji magana su sun san su wannan su za su fassara mu. Sannan dai akwai nau'in rashin girman kai. Me rashin girman kai a nan ba mu yanzu ba ma girman kai hauka ne wani lokaci. Tunda menene ana ce maka Shehu Usman dan Fodio ya ce ya ce kaza, ka ce a'a ni ma na ce kaza, ni ma na ga wani hadisi. Ba kuna yi ba, in ku ba ku yi abokan kuna yi. Shehu Usman dan Fodio ya ce kaza, ya ce kaza, ce a ni ma na karanta wani hadisi a wuri kaza. Wato da kai da Shehu Usman dan Fodio duk daidai ne. Dan me ake kiran Shehu Usman dan Fodio ba a kiran ka? Ka gane wurin? Kakka damu da faɗan. Haka za ka ji ana cewa. Ai in ana magana Shehu Usman dan Fodio ya ce kai shiru. In an gama ka tashi ka tafi, in na aiki ne ka kama aiki. Amma za ka ce amma na karanta wani hadisi ya ce kaza kaza. Ba a ce ka kafa hujja da hadisi ba, ka kafa hujja da hadisi, amma ka yi wa Shehu Usman ɗin ɗan Fodiyo uzuri. Shin da hadisi ya kafa hujja ko da sa ransa? Idan mutum ya faɗi magana sai ka nema mata dalili. Duk inda kake zaton dalili sai ka neme shi. Idan baka samu ba ne ba, shine za ka yi cewa wannan magana ta yi karo da hadisi. Ka nemi dalili? Kawai in ka faɗi magana ne, in ya ga magana ta za ce wannan magana ta yi karo da hadisi. Don haka nan ga hadisi, ga hadisi, ga hadisi, kuma bai nemi dalilin wannan maganan ba. Haka ne? In dai ka karanta dalili to ka nemi dalili wa magana. In baka samu ba ne nan ne za ka ce kaza. To haka.
kan kala al-ishqu karatu za ka
Ishko. Yau kai haƙuri mana ba ga can a gaba ba. Nan gaba shi za a shiga. Ko ba kai shi can gaba ba, ka leƙa can gaba wani sabon karatu ne. Kai aka ce almahabba ba mu gama ta ba kwana biyu kuma mu sako ishku yanzu a ciki. In ba ka ba wai mai sunan gaba ne? Dan ji daɗin kiran kowa da sunan shi, amma ka faɗi yanzu sun da baka so. Ba mu gama mahabba ba, ga mahabba ta gagara ko mu soko ishku. Da ya kamata a gama muhabban nan tukuna, idan aka gama ce to yanzu me ya alaƙar ishku da mahabba, shi kuma ishku menene shi, in Allah da akwai bayani. Wannan mahabbar ta fita.
Mu same ta yadda ake buƙata mu yi a ciki ko? Ba da haka ba da ya kamata mun ƙara wannan asbabul jalibatu lil mahabba. Hanyoyin da suke kawo muhabban tukuna. Mu rabu da isko tukuna. Da garama, da wane ne, da tatayyub, da ta'abbud. Duk suna nan wajen kusan, ina jin a wannan wajen kusan 10 ya kawo ma. A madariju ɗin. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.